إنك خير الناس من خير أمة إلى خير مولى قد دعوت مؤمما فصدت الورى عبد الإله شفيعنا والحمد في كفيك آلا وآزما لذلك ياوي الأنبياء وكلهم يراك أبا للكل أوفى وأرحما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A yan uwa masu kallon mu da saurare a wannan babban shafi mai tarin albarka na Alhidayat Online TV, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin mu na Daga Zawiyoyin Mu. A inda wannan shiri mukan gayyaci malama da sha'irai da ma masu karatun diwani da ma dai alramomi domin jin ainihin abubuwan da suka shafi harkokinsu. To alhamdulillah, a wannan karo a komar mu ta yi babban kamu wanda insha Allah sannan hankali za mu zo za ku ji waye baƙonmu, yaya tarihin rayuwarsa, wani irin gwagwarmaya shi a rayuwarsa, wani irin nasarori ya cimma, me ya faranta masa, da dai duk wasu tambayoyi da suke da alaƙa da shi insha Allah. To alhamdulillah, na san masu kallon mu da saurare za su san da wanne babban bako muke. A akramakallahu, ya sunan malamin?
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulrahman, amma ana kira na da Mahir Mai Diwani, wasu na faɗin haka, wasu kuma suna cewa Mahir Abdulrahman Nguru.
Na'am, na san masu sauraron mu za su ji takaitaccen tarihin a Sayyidi Malam Mashiru Mai Diwani.
To alhamdulillah, tarihi na ba wani abu ne mai yawa. Alhamdulillah, an haife ni a garin Nguru, karamar hukumar Nguru a jihar Yobe. Nan dai ƙwaryar zawiyar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, a shekaru kamar kimanin kusan 40 yanzu. An haife ni 11 ga watan September 1983. A nan Nguru aka haife ni, kuma a nan mahaifana suke rayuwa tare da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda mahaifina alhamdulillah yana daga cikin mawaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin masu karatun ishiriniya a zamanin da Shehu radiyallahu anhu yake tare. Alhamdulillah.
Cikin abin da ba zai wuce minti 1 zuwa 2 ba, na san masu sauraro za su so su ji yanayin gwagwarmayar tarihin karatun da nasu ciki, wala Allah ya samu darasa ababen sun za su ɗauka su yi aiki da su.
To alhamdulillah, bayan an haife ni kamar da shekaru 7 zuwa 9, an danka ni a hannun wana wanda yake shine Malam Aliyu, wanda kuma ya tafi da mu garin Maulan Shehu Ainuma radiyallahu anhu, wato Gaidam. A nan na tashi a Gaidan, akalla na yi shekara wajen 15.
Me ya ja ra'ayin Sayyidi zuwa ga karatun diwani?
To da farko dai soyayyar manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam,
wanda soyayyar manzo Allah nan ita ce komi da komi namu. Ba na manta a cikin diwani idan muna karanta so da yawa, malumanmu suna jan hankalinmu akan abin da ya shafi soyayya, suna ce mana iza shehu yana cewa radiyallahu anhu, iza sara khairun nasi aw iza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id. To wannan soyayya din ita ce ummul aba'isi, amma kuma abin da ya ƙara ya sa na, wato ya sa na ji cewa ina so in ganni a da'irar karatun diwani, kuma ya zama diwanin nan shine duk abin da zan yi a cikin sha'anna shine farko. Abin da yasa aka yi min lakabi da wannan, bana mantawa, ni ban fara karatun diwani ba sai da ta dalilin Allah ya yi aka yi min izini, wato shehu na Shehu Ainu radiyallahu anhu. Ban taɓa riƙe sifika na karatun diwani ba, na shekara 6 in an bani sifika ina wucewa da shi, an bani sifika ina wucewa da shi. Sai wata rana Shehu Ainu radiyallahu anhu an bani sifika na wuce da shi, a dawo min da shi. Ana dawo min da shi sai ya ce kai, to daga nan ne ni na san kawai sai na fara diwani. Kuma abin da ya ƙara jawo hankali na zama a cikin masoya manzan Allah, wanda kuma wannan zaman kullum ba su da wani aiki in ka cire karatun Qur'ani da ragowan ibadu da suke su ne farko a sha'ani a tafiya na addinin musulunci, to banda karatun diwani nan ba su da wani abin da suke yi. Kuma abin da ya ja hankali na yasa aka gani kawai kullum haka, ni kawai in ji ana yaban manzan Allah shi ne burina.
Na'am, akramakallah, alhamdulillah. Lallai a diwani za mu iya kwatanta da cewa kamar kogi, duba ga cewa diwani abu ne mai matuƙar Halin tafiya ko a halin zama ko dai a halin wani yanayi, irin misali ka samu kanka a cikin halin farin ciki ko wani bakin ciki, zaka ji wani baiti yakan zo maka. Shin wani baiti ne ka fi jin daɗin karanta a kowane irin hali ka kasance?
To, da na ji ka ce hali din, sai na tuno baitin da Shehu radiyallahu anhu yake cewa iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasru wa ma yubki.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To amma idan aka ce ina na fi jin daɗin karantawa a cikin diwani, gurare sun kai gurare guda huɗu. Da farko akwai abal qalbu, akwai abarkun ba da, akwai hadani ila hubbil amini ilahuna, sannan kuma gabaki ɗayan sirrul qalbi ina jin daɗi ko ba dan komai ba.
Allahu akbar. Allahu
Kullum in na kalli fuskokin ƴaƴan Shehu radiyallahu anhu, musamman waɗanda suke kusa gare mu irin su Sayyidatuna Ummu Hani da Sayyida Rahmatullah da Sayyida Hafsa, ina jin daɗi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
To in na je baitocin da Shehu radiyallahu anhu yake ambaton wato Ummuna Balkisu, Sayyidatuna Balkis, to wannan guraren sai su ƙara shaukata da ni in ji daɗi.
Allahu akbar. Allah.
Amma dan gane da in aka ce diwani abu ne mai faɗi haka ne, to farkon abin da na fi jin daɗi in ji baiti kawai kullum in ji, in na ji wannan baitin yana ban mamaki, baitin da Shehu radiyallahu anhu yake cewa abal qalb.
Allahu akbar. Na san lallai to masu sauraron mu za su ƙagu su ji yaya abin nan a karanta musu wannan baiti na Abal Qalbu sai daga bakinka.
To baitin abal qalbi Shehu radiyallahu anhu shine farkon wato yadda aka fara diwani, wadda dawawin da suke hannunmu a wannan abal qalbu shine da diwanin da yake aka fara da shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wato baitin kamar haka: alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila zikri wal hubbi, abal qalbu illa ay yakuna mutayyama halifa gharamin bin nabi muhayyama, abitu bilaili timi sahrana munshidan li zikri allazi qad qaba bad'an wa maqtama. To kaji yadda baiti abal qalbu yake.
Allahu akbar.
Kuma idan aka ce abarkum, wanda mutane su da yawa suna cewa ita ce bakan damiya a cikin diwanin Shehu radiyallahu anhu, ita kuma abarkum yawanci mutanen mu sun saba ji muna karanta musu, wanda za a iya karanta ta da salo kala da yawa, wanda sifofin manzon Allah ne da halayensa da ɗabi'unsa, da yake babu lokaci da sai a ji dukkansa, amma ana biye da mu wata rana za a ji dukkansa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah.
Amma a cikin abarkum farko abin da shi yake faɗi shine: abarkum ba da nahwal marabi yalma'u fahabni imra'an iz yalma'u al-barqu yadma'u lama ata bi wahnin wa kahijita sababatan wa rakraqa dam'in sa'atal hayy tahja'u tuzakkiru ayyama as-siba وهي قد مضت ولم يبق إلا لوءة وتوجع سكى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه كركيا يرقه.
Allahu Allahu. Allahu akbar.
Wato idan ina karanta wannan ban manta, astaghfirullah, kwanan baya ina karanta a barkon sai gani nai da idanuna da jina abubuwan da suke faruwa a barkon, wanda ba lalle ne na manta ko na karasa karanta a barkon ko ban karanta shi ba.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Na manta abin da nake karanta shi a farkon, na gan shi yana faruwa.
Allah.
Wanda kuma alhamdulillah in aka zo aka sake cewa ina kake karanta kana jin daɗi, akwai harafin da yawanci mutane in sun san ni sun san ina dan yawan karanta shi a wajen maulidai.
Na'am.
Wato a cikin harafin kuma in ka dan karanta ka tafi, baitin da Shehu nake ji yana cewa: walahluna wal auladu wasahbu summa ma hawa an muli mulkan wa ma kana dajina tasattartu an dahri bi taha Muhammadin wa man kana lil muhtari man fakka amina fama arafa al ayyamu rabbi wa ma darat sumati mudh sakantu Ahmad kafina wa Ahmadu sirru zati والذات سرها تساوى على إبراقه الجلد واهنا بكنذية أو كنت قبل تآرف تحرك من ذا السر ما كان ساكنا.
Allahu akbar. Allahu Allahu. Kai, Allah ya saka da alkhairi. Lallai Maulana, akwai abubuwan faranta da yawa a cikin diwani wanda na san da za mu bar kan bakon lokacin to duka ma lokacin sai ya tafi ba za a kare ba duba ga yawan su. To alhamdulillah za mu dawo ɓangaren kamar yadda Hausa suke cewa duk inda ka ji wani ba banza ba. Ma'ana duk wanda mutumin da mutum ɗaya ko 10 ko 20 ko 1000 ko dubbai ma suka san sa, to kafin ya riski zuwa wannan mataki lallai akwai wasu gwagwarmaya ko kuma in ce wani ƙalubale da ya taka a rayuwarsa kafin zuwa ga wannan. To a taƙaice Maulana, in muka ce kamar wani ƙalubale ka fuskanta a rayuwarka, me za ka ce mana?
To, da yake ni ba Bahaushe ba ne, To amma abin da na fahimta a ƙalubale kaman shagulgulan rayuwa, yadda aka yi ta kaman faɗi tashi, yadda dai aka kai inda mutane yanzu suke ganin subhanallahi, ake gani suke gani kamar cewa an kai misali har za a zo a yi tambaya ko na.
Na'am. Gaskiya.
To alhamdulillah, ba wani ƙalubale a sha'anin Shehu radiyallahu anhu. Kawai dai illa iyaka an yi tafiye-tafiye sosai, wanda a Najeriya nan muna da jihohi akalla 36, wanda akalla na shiga jihohi 26 zuwa da bakwai duk dalilin karatun diwanin Shehu radiyallahu anhu.
Allahu
Wanda wa'annan tafiye-tafiyen da masu kira na in zo a tafi don a amsa gayyatoci sun bani gudunmawa matuƙa wajen samun wannan dama da ake ciki yanzu misali.
Allahu akbar. Dama.
Sannan kuma na tafi wasu ƙasashe wanda kaman ƙasashe kaman biyar shida haka ko zuwa bakwai ma, na shiga wa'annan ƙasashen duka.
Allahu
Kuma gaskiya an sha ƙalubale sosai, musamman ɓangaren mu'amala da mutanen da ba masu son abin ne ba. Mun fuskanci ƙalubale wanda a wasu lokuta mun yi mu'amala da rayuwa tare da mutanen da in muna karanta diwani ma har sun fi so a datse ma kada a karanta diwani, saboda su diwani ne ba su san shi. Mun yi rayuwa da ire-iren su sosai, wanda mun fuskanci wannan ƙalubalen, wanda yanzu alhamdulillah an kai matakin da ni na san wanda yake baya daga masu son diwani, amma zai kira ni ya taɓa ni ya ce in tura masa diwani, amma mara amshi.
Allahu Allahu
Shi a bukatarsa a tura mara anshi wanda rerawan ne zalla, wai tana sa shi nutsuwa a faɗan shi.
Allahu akbar.
Ni na san irin wannan mutane.
Allahu akbar. Allahu Allahu
Alhamdulillah wannan an fuskanci ƙalubale, kuma alhamdulillah ma an samu nasara.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Allahu akbar. Na'am, to alhamdulillah. Lallai wannan ƙalubale ne wanda kuma alhamdulillah dama an ce duk wani abu na alkhairi dole kafin a riski zuwa gare shi dole an fuskanci ƙalubale. Wannan wanda kuma dama kusan ma a duniya muke, dole Allah ya dinga jarabtar mu da abubuwa kala kala. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. To kasancewar wannan abu ne faɗa wanda kusan ka ɗauke shi a tsawon rayuwar kake wanzar da shi ko kake gudanar da shi, wanda ya ma zama wani sashi na rayuwarka. To zai iya yiwuwa akwai wasu nasarori da ka cimma wanda duk sanda ka zauna ka tuna wannan nasarar ka kan ji farin ciki a ranka. Shin waɗanne nasarori ne waɗannan?
To alhamdulillah, idan aka ce nasara cikin abin da ake yi sai dai in ce alhamdulillah. Dan bana manta ko a satin da ya gabata 13 ga watan Janairun nan ta shekara 2023 nan da muke ciki, na ziyarci maulidin diwani da ake a gidan Saida abinan a ƙarƙashin jagorancin Saida Rahmatullahi, diyar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda na halarci wannan gurin na gamu da manya-manyan bayan Allah, wanda haɗuwa da su nasara ce, wanda har Shehu Ibrahim Mansur Kaduna mun haɗu da shi a wannan gurin.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Allahu
Yana gani na sai ya ce mai diwani wannan abin na ji kunya. To kuma ina zuwa ina gaisa da Sayyidatuna Ummu Hani, ina zuwa ina tsuguna sai ta ce mai diwani har na ji kunya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
To amma kuma abin da ya fi faranta min rai a rayuwata a sha'anin wannan diwani karanta ta na Shehu radiyallahu anhu, na shiga gurare da yawa har maulidin Shehu na ƙasa, amma ban taɓa jin farin cikin da na ji a sha'anin karatun diwani a rayuwata ba sai a irin ranan da a masallacin Shehu radiyallahu anhu a Madinatu Kaula aka bani sifika na karanta diwani a cikin mutane.
Allahu akbar. Radiyallahu ta'ala.
Babu ranan da na taɓa yau har yau in na tuna wannan gurin na fi jin daɗin kowanne al'amari akan wannan al'amari, na fi jin daɗinsa akan kowanne al'amari.
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Saboda a masallacin Shehu fa, Shehu Ibrahim fa, a Madinatu Kaula aka gabatar da ni, aka bani sifika na karanta diwanin Shehu radiyallahu anhu.
Allahu akbar. Radiyallahu ta'ala anhu.
A gurin akwai irin su Shehu Muhammadu Mushiri suna cikin masallacin, da kuma jikan Shehu radiyallahu anhu Shehu Mahi Sise.
Allahu Allahu akbar.
To saboda haka ina jin farin ciki, ba abin da na taɓa jin na yi farin ciki fiye da shi irin wannan al'amari a ɓangaren karatun diwani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Alhamdulillah, wani na jin daɗin wannan, alhamdulillah.
Alhamdulillah. To, kamar yadda ka bayyana nasarori na rayuwarka, lallai wannan nasarori masu girma wanda kuma na san babu wani mafi girman nasara kamar a ce a tara waje da manyan bayan Allah irin waɗannan kuma ka zo kai karatu diwani. Lallai wannan an sharrafa ka, kuma abu ne wanda lallai za ka ɗauki tsawon lokaci ko kuma tsawon rayuwa ma kana alfahari da wannan. Mu ma kuma da muka je a ɓangaren masoya kuma muna alfahari da hakan, kuma muna matuƙar taya ka farin ciki da hakan. Abin da zan kuma ƙara motsa zuwa ɓangaren tambaya shine, na san zai iya yiwuwa akwai wasu abubuwa da suke iya wakana wanda za ka ga wala Allah abin ya shafi ɓangaren da'irar karatu na diwani, wasu za su irin taka haye ko kuma dai wani abu da za ka ji ya sosa ma rai ko kuma zai baƙanta ma rai, wanda za ka so a ce Da kana da dama da ka bayar da gudunmawa wajen kawo gyara a wannan. Shin waɗanne irin abubuwa ne kuma waɗanne irin gudunmawa ko shawara ka bayar wajen kawo gyara a wannan gaba?
To, alhamdulillah, karatun diwani dai yau idan mutum ya kalli, kamar da na faɗa da farko, diwani da aka yi a gidan Saida Rahama wanda aka yi a Kano a satin da ya gabata nan, idan mutum ya kalli wannan ya riga ya san diwani ba abun wasa ba ne, ba kuma abu ba ne da yake kusan nan.
Haƙƙun.
Shehu Ibrahim ya rubuta diwani, kuma abin da zai baka mamaki yanzu in ka kalli mahaddatanta sai dai ka ɗaura hannunka a kai.
Allah.
Wannan abin ya matuƙar birge ni. To amma na yi ittifaki yawanci masu karatun diwani nan suna da malaman da suke koyar da su diwani.
Allahu akbar.
Suna da shehinan da suke warkar da su cikin sha'anin diwani, suke ɗaura su diwani ta yadda ya kamata.
Allah.
To amma abin da nake ba da shawara ga wasunmu waɗanda ba su da waɗanda suke zuwa su je su zauna a tare da su su fahimci diwani yadda ya kamata. To ina ba da shawara, ni a nawa ra'ayin ina ba da shawara da su yi ƙoƙari su samu maluman da za su ke zama a tare da su, za su riƙa karanta diwani a gabansu kuma su karantar da su su a kansu. Alhamdulillah, ba ina faɗa don wani abu ne ba, ni a karan kaina kamar da na faɗa da farko ban fara karatun diwani ba sai da shaida Shehu Inu Magaidam radiyallahu anhu ya yi izini.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To bayan haka karatun diwani akwai wana Malam Muhammadu Mai Karfi, gurin shi nake karanta diwani.
Allahu akbar.
Sannan kuma na koma Maiduguri da zama, na ci gaba da karatun diwani a hannun Maulana a Sheikh Jibril Abdaif, wanda yake ni har yanzu ban ji karatun diwani a duniya wanda yake karanta diwani ka ji diwani ake karanta kamar Jibril Abdaif ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanda asalinsa mutumin Kamaru ne, mutumin Kusur ne, wanda ya rasu, Allah jaddada masa rahama, shekaru kamar 2 da suka gabata, yanzu kusan shekara 2 wafatinsa.
Allahu akbar. Gafarta masa. Allahu akbar. Allahu akbar.
To saboda haka ina ba da shawara da yadda zan yi ma ko ina sai an yi makarantu kamar yadda wasu suke da shi ɗin nan a yanzu haka, da ina da dama sai na sa ko ina an yi makarantu na koyar da diwani din, ba kamar yadda mutane suna karanta shi kawai su buɗe littafi don sun iya baki su karanta shi ba. Saboda in ka kula akwai bugun diwani sun kai yanzu kala 5 in kana da application.
Na'am. Na'am.
Akwai bugu wanda yake jan bugu wanda shine kamar na farko, ina da ita, ina ga akwai wannan gashi wannan mai yellow rubutu, akwai mai yellow rubutu a yanzu sai ba ni wannan diwani guda biyu.
Na'am.
In ka kula zaka ga kaga kamar wannan shine bugu na farko, wannan kamar shine bugu na farko wanda kaga diwani ma shida ne, babu sirrul qalbi a ciki.
Allahu akbar.
Wannan kuma yana ɗauke da sirrul qalbi, kuma rubutun wannan yafi wannan fitowa a diwani din ma. To sannan kuma akwai application da yanzu ake amfani da su wajen guda uku. Application din dukkanin su in ka kalla zaka ga a harufa kowanne an samu bambance-bambancen wasalillika da sauransu.
Na'am.
To inda mutane za su yi ƙoƙari, za su bi shawara, su yi amfani da maluma waɗanda suka san diwani, suka ƙware kuma suka san larabci kuma suka bi Shehu radiyallahu anhu suka sallama, za su riƙa zuwa guri su suna ɗaukar darussa, to da ba a cika samun wannan damuwoyin ba, domin wannan abin yana so samun rai ma.
Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, akramakallah. Lallai yau dai kusan tattaunawar gaskiya duk wata nukuda muka zo za mu riske ta da matuƙar fa'ida da amfanarwa a ciki, domin bayanan da suke fitowa a ciki bayanai ne suke tattare da ɗumbin darussa. To alhamdulillah, yanzu a kusan ina ga tattauna mu ta zo ƙarshe, to amma ina ga a ƙarshe ba za mu karkare ba, kasancewa al'adar shirin idan muka zo ƙarshe mukan koma zuwa ga shi ainihin baƙonmu mu ji shin wanne kira ko kuma wani abu wanda bai mu haƙaito cikin tambaya ba wanda zai faɗa ta ɓangaren sa. To akramakallah, ko menene da ba mu faɗa ba wanda zaka cike mana da shi?
To, na san duka kusan abubuwa duka an faɗa tun da an ce a yi magana cikin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim kuma a cikin manzon Allah. In an faɗi diwani Shehu, ni bana ganin akwai abin da ba a faɗa ba in ana magana akan diwani. To amma ina so in yi kira ga 'yan uwa musulmi kasatan duka, ba sai ma abocin diwani ko batijjani ko wani abu ba. Wato mutane muna da uzurori da yawa na rayuwa wanda ana gwagwarmaya sosai. Akwai mutanen da a cikin sha'anin rayuwarsu, la'alla walau ɓangaren kasuwanci ne ko ɓangaren menene dai haka, zaka ga mutane sun samu damuwoyi duka.
Allahu akbar.
To amma ɗan adam ya ɗauka cewa a duk lokacin da yake so ya cimma nasara a rayuwarsa, to akwai matsaloli da zai ta samu.
Gaskiya ne.
Ni da kake magana da ni wannan, na taɓa zaman prison. Na taɓa zaman prison a Bauchi State, wanda kuma na sha shiga hannun jami'an tsaro wanda dukkaninsu ba bisa haƙƙi ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma an yi haƙuri, abin ya wuce kuma ya zama nasara.
Allahu akbar.
Saboda haka ina jan hankulan dukkanin 'yan uwa musulmi da mu sa Allah a ranmu, mu tsaya tsayin daka wajen bin gaskiya, sannan kuma mu zama masu haƙuri ne. Dan adam dama ba zai yi rayuwa ba babu jarrabawa a cikinta. Allah ma ya gaya mana cewa ba zai bar mu haka nan ba mu yi gwagwarmayar rayuwa, ayyutul ko ayyaqulu amanna wa hum la yuftanuna, babu jarrabawa ba zai yi ba. Dan haka ina jan dukkan hankulan yan uwa musulmi da mu sa Allah a ranmu wajen kuma shiga gwagwarmaya. Dukkan abubuwan da kake wannan gwagwarmaya ne. Misali, ka tashi daga nan ka hau mota daga Guru, ka tashi ka kama hanya ka tafi, ka bi Jigawa, ka bi Kano, ka je ka bi Zamfara, ka bi Sokoto, ka bi Kebbi, ka shiga Nijar, ka shiga Burkina Faso, ka bi Mali, ka tafi ƙasar Senegal, gwagwarmaya ce. Saboda haka babu wani abu da mutum in ba himma ya tashi da ita ba zai same ta ba. To saboda haka fatan mu Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu dacewa cikin abubuwan da muke. Amma dai na ƙara jan hankulan yan uwa musulmi cewa a sa Allah a rai, a yi haƙuri a rai. Dangane da kuma la'alla da aka ce tarihi mata da yara, to alhamdulillah yanzu haka da mata biyu da yara waɗanda suke a raye sun kai 5 zuwa 6, wanda a yanzu haka suna nan a raye. To kuma shi da fatan dai Allah ya ƙara ba mu dacewa, Allah ya taimake mu, ya ƙara mana taraki cikin son Annabi sallallahu alaihi wasallama da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ko kuma da kuke zuwa kuke yin irin waɗannan tambayoyin don al'umma su amfana da waɗanda suke taya ku wajen ɗauka, Allah cika muku muradi.
Amin summa.
Allah ya ƙara riko da hannayenku, ya yi muku dafa'i saboda dafa'in Maulan mu Shehu Gibrima radiyallahu anhu. Kuma muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu a wannan babban shafi mai tarin albarka na Alhidayat Online TV, kun dai ji yadda hirar mu ta kasance tare da ɗaya daga cikin mashahuran masu karatun diwani a wannan, zan ce a ƙasar yammacin Afirka. Mun ce yammacin Afirka na nufin Najeriya, Nijar, Ghana, har dai zuwa Senegal da sauransu. Alhamdulillah, kun ji yadda tarihin rayuwarsa ta kasance da irin gwagwarmayar da ya fuskanta da dai duk irin abubuwan da aka ji daga bakinsa, na san za a fa'idantu. To an ce ƙarshen daɗi ƙarewa, kusan za mu zo a wannan gaba shine kusan ƙarshen mu na wannan zama. Muna roƙon Allah ya tabbatar da alkhairi cikin wannan tattaunawa. Muna roƙon kuma idan muka sake samun dama za mu sake zuwa, mun san Maulana zai ba mu dama mu sake tattaunawa. Mun gode,